Ruwa Biyu, babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Godiya yi sannan ya ce mishi insha Allah nan da sati 3 kawai a ɗaura auren. Zan zo na tafi da ita inda Sidira take su zauna a can, nan akwai wasu 'yan matsalolin da nake son magancewa ne. Da wannan suka yi sallama, ya koma yana kallon Nadira. Kawai sai ya ji komai yana dawo mishi a kan shi, ta ya Sidira ta shiga ɗakin shi? Sannan haka kawai ba za ta tsallake mijinta ba. Maganar Alim ya kuma dawo mishi, ka saurare ni, na yi imani akwai wanda yake cikin ingiza ka, kai ne baka san wace ce Sidira ba. Ka samu labarin inda su Momi da Sidira suke? Anya iyayenku suna ƙaunar ka kuwa? Dubi yadda suka damu da Alim, shine na gari ba kai ba. Ba su ƙaunar ka, me yasa suka fifita shi? Me yasa komai sai shi? Me yasa kowa ya damu da shi ba su damu da kai ba? Sidira ta ce sai ta kashe ni da yarinya ta tare da cikin jikina. Ba ga yadda mijin Sidira ya yi mata abu kaza ba, ni ba irin wannan irin kwanciyar nake so ba. Ai Sidira ta ce mijinta yana yin kaza da kaza da ita. Me yasa Sidira? Me yasa? Idan ya fahimta duk abin da yake faruwa duk saboda Sidira tana auren Alim ne, ko to saboda me? Dan shi bai ga wani abin da zai kai har a fara komai aka yi mata sai an yi wa Nadira ba. Ya jima yana sakawa yana kwancewa, da dare ya kalle ta ta shirya cikin doguwar rigar bacci tare da juya mishi baya. Ya lura tun da aka yi rabon gadon su take cika tana batsewa, bai ji a ran shi yana son a yi rikici da ita ba, amma kuma haka kawai ya ji ya dirsa zargin abin da yake faruwa a ran shi. Zato zunubi ne, amma yana zata akwai abin da take ɓoyewa bayan ƙiyayyar Sidira, don haka baya tunanin rasuwar Abba ko ya ce kashe Abba da aka yi. Lumshe idanuwan shi tare da sake ajiyar zuciya, sannan ya zauna tare da Janan. A cikin kwanakin da suka biyo baya abubuwan suna ta faruwa, a cikin su kuwa har da fitowa da Alhaji Abubakar ya ce yana bin abban su miliyan 30. Dole aka ɗaga wasu daga cikin kayan da aka raba aka sayar, ƙarshe a wulakance aka saya tare da amsar wasu kuɗaɗe a cikin, har da motar Sidira da na Alim duk aka sayar aka masa ciniki. Don rashin mutunci da aka zo sayarwa kamar ba zai taɓa motar ba, sai da ya nemi Nadira ta bashi motar ta, amma ta ƙi. Shine ya taɓa motocin duka biyu, sauran kuɗin ya zuba a cikin akawunt ɗin Alim. A cikin sati 3 da suka zo aka ɗaura auren shi da Saratu, amma bai gaya wa Nadira ba domin yana da abin da ya saka a gaba. Yana son ya kai Saratu can gurin Sidira. Yana cikin haka ya tafi gurin Alim, ya yi sati 2 ya dawo tare da gyara shagunan su, ya yi odan kaya tare da zuba su a shagon. Kuɗin Alim ya taɓa dan shi yana son ya je US ya tabbatar da kuɗin shi. To abubuwan da suka riƙe shi domin Alhaji Abubakar ya fito mishi da rashin girmamawa, shi kuma da yake karen bana ne yake tsula mishi iskanci. Dan ido da ido Alhaji Abubakar ya sa aka kama yaran Alim, shi kuma da yake tsohon dan jigaliya ne ya kama dan iskan tsohon dan iskan ya dake shi tare da dukar shi da itacen shebur. Domin haka kawai yake jin haushin Alhaji Abubakar, dan idan ya tuna da yadda ya yi ta tunzura shi yana kafta rashin mutunci sauran shi, sai ya ji kamar ya sare kan dan banza ya huta. Da ƙyar baban Nadira ya ƙwace shi cikin dariyar mugunta ya ce, duka na kai yau a gaban jama'a, ni kuma na jima da ciwon da har abada ba zai cika ba, na maka miƙin da ba zai taɓa warkewa ba, za ka rayu da baƙin ciki na. Abin da ya kuma fasa ta Alim kenan ya ja wani ƙarfi baban Nadira ya ƙwace tare da kifa mishi mari. Baka da hankali ne, aminin mu zaka daka, ashe zaka iya dukan ubanka kenan. Ko ni aiko dan albarkacin amintar da yake tsakanin mu zaka ƙyale shi tunda na riƙe shi. To munafiki, gwara shi kai ina ganin hawan jinin da kake ƙoƙarin inganta shi ya sauka, shi zai kashe ka har lahira, kuma kai ma haka zaka ganni ka bar ni, domin na maka abin da baka da yadda zaka yi da ni. Haka ya haɗa su dukkan su biyun yayi masa cin mutuncin kare dangi, sannan ya juya ya kaɗa babbar rigar shi ya bar gurin su. Zunzurutun abubuwan sun mishi yawa, ya manta da wata Saratu. Wani abin da ya fara dagowa shine zai farka cikin dare ya ga Nadira zaune tana kallon shi. Idan ya tambaye ta lafiya ta ce babu. A hankali ya dinga ya shiga janyewa daga gare ta tare da kincin abincinta da ta girka, saboda ya ji a ran shi akwai wani sharrin da take kulla mishi. Da haka ya zuba wa takunta idanu. Batun Alhaji Abubakar ko ya zuba mishi ido yana shiri yadda zai mishi ta kife baki ɗaya. US bayan wata 3 wanda ya ba wa cikin Sidira damar shiga wata 4 zuwa 5, har gida ake zuwa mata komai ba ta fita ko nan da can, idan ko za ta fita to ko a cikin gidan ne. Wani irin kulawa momi take bata tare duk abin da take buƙata. Kallon ta momi ta yi tare da mika mata wani tab ta ce kwanan nan za su yi launch saboda kayan babies duk on six. Shiru ta yi tana kallon momi da take zaune cikin zulumi, don tunda ta samu labarin rasuwar Abba ta yi sanyi sosai, don har take cewa Amir ya dawo da Nadira da yaranta nan, da yake Allah ya saka mata son yaran, shi yasa take ganin ko zai dawo da su. Ganin haka ya sa shi ce mata sai dai ya dawo da yaran Hajiya uwa na gurin.
Domin su ne suka fi dacewa da zama kusa da su. Tunda Nasiru yana nan tare da su, yanzu ita damuwar ta butsare mata da Sidira take ayi akan lalle sai an gaya mata inda mijinta yake shine damuwarta. Dauta, ki ci abinci mana, Momi ta ce mata cikin kulawa. Cikin zub da kwalla ta ce, ni ba zan ci ba, ku gaya min ina mijina yake, idan kuma ya mutu ne ku gaya min mana. A'a, bari na kira miki Amin. Kiran layan shi ta yi ta ji wayar a kashe daidai shigowar Nasiru da Saratu. Kallon ta Sidra ta yi tare da nuna ta da yatsa. Zumbur ta miƙe tare da kwasa da mungun gudu. Momi na mata magana ba ta kula ta ba. Suka runguma juna suna kuka mai cike da kewar juna. Sidra, kin manta da abin cikin ki ne irin wannan gudun haka? Ni wallahi na manta, kawa na gani. Gyaran murya yayi suka raba leƙa shi ta yi tare da zuba mashi ido. Ina Annur yake? Ta faɗa tana mai sake kuka sosai. Raba gefen su yayi ta kuma shan kanshi tare da cewa, don Allah idan na yi maka laifi ne ka yi haƙuri ka kai ni gurin mijina. To idan baki daina shiga damuwa ba wallahi ba zan kai ki ba. Mummy, ki ce a kawo min abinci zan ci yanzun nan. Abincin aka shiga jera abincin tunda aka zuba mata ta fara ci, bata dago ba sai da ta cinye. Shi kuma ya zauna kusa da Momi, kanshi akan kafadar ta tana mishi faɗa. Kai ko kunya baka ji ba ka zauna kana wani narkewa, ina kuma yaranka suka yi haka fa? Momi, ya cikin Sidira? In ce tana cin abinci ba ta da wani damuwa ko jero mata tambayoyi. To ni dai ban sani ba saboda ba ku ɗauke ni aikin nani ba, idan kuma shi kuka ɗauka na sani. Dauta, zo nan ki rabu da damuwan mijinki. Yaya na da yaran. Taɓa bakin shi sannan ya kalli inda Sidira take a hankali tana shan kankana. Ni ban ma san halin da suka ciki ba, amma na san ta kusan haihuwa kuma na bar mata komai, amma ban ji daɗin haka ba domin aiko babu komai matar ka ce. Bai dace kana wofantar da ita ba, wai ma ka gaya mata kayi aure? Miƙe yayi tare da kallon Saratu ya ce mata ke zo nan. Ya nufi hanyar ɗakin shi a sama. Kunya ya hana ta tashi sai da Mami ta bar falon ta miƙe tare da cewa, mamin baby, bari na je gurin zaki na. Da alamun an raba reni ko? Cike da mamaki take kallo na sannan ta ce min reni kuma? Dariya nai sannan na ce mata maza je ki amshi dogo mai dogon zamani. Yan lawai lawai mai tagwayen abokai. Na faɗa ina dariya sai lokacin ta fahimci abin da nake nufi. Tsaki ta ja tare da dawowa za ta zo na ce mata ke ba na son sakar shi, gwara ki tafi wallahi. Ba musu ta miƙe tare da nufar hanyar ɗakin mijinta tana tafiya kamar wacce kwai ya fashe mata a cikinta. Duk sai ta bani tausayi, dole ta fuskanci haka domin shine tambarin kimarta. Ko da ta shiga ɗakin ta same shi yana tsaye ɗaure da toni. Miƙa mata hannu yayi ta isa gaban shi a hankali ya janyo ta tare da cewa baki gaji ba ne? Na ga daga zuwa sai hira har kin gama tsorata da jirgin ne. Waya fuskar ta yi a ƙirjin shi tare da bubbuga kafar ta a ƙasa, wuyar ta yi sumbata tare da jan igiyar doguwar rigarta. Sake kai hannun shi bayan ya balle bra ɗinta yana kuma wani irin kiss wanda ya sanya jin kamar za ta zube a ƙasa. Ji yake kamar zai cinye ta ɗanye zunzurutun yadda take bashi haɗin kai, jin yadda jikinta yake rawa ya sa shi rabuwa da ita suka shiga ban ɗaki. Ruwa ya cika a tub sannan ya shiga tare da janyo ta suka shiga. Tunda suka shiga suke kallon juna. Lumshe idanuwanta ta yi ya kai hannun shi ta zare mata wani munafikin pants ɗin ta ya zare shi kan shi. Pants ɗin ya burge shi, ƙananan kitson weaving ɗin kanta ya shafa tare da haɗiye sauran maganar ya yi sakamakon sanya hannunta da ta rufe mashi baki. Sannan ya ɗago kanta tana kallon shi cikin wani irin yanayi. A ɗakin shi bai kuma neman Nadira ba kamar wanda aka hana shi kusantar Nadira, don haka ya zuba mata yau. Idan ya ji yana buƙatar mace sai dai ya hiɗiye pills don kamar wanda aka faɗa mishi wani abu kan matar shi ya juya mata baya tare da ya san wace ce ita ba. Idan kuma ya san wace ce ita ina ga don haka ya baki ɗaya ya tattaro kayan shi na watannin yana son juye wa Saratu. Ko tausayin ta bai ji shi kamar zata a cikin ruwan kan yar banzar da ke ta zauna da 'yan duniya sai bata wani razan da shi ba. Haka ya gama jagula ta sannan suka fito tare da gabatar da sallar da ke kansu. Bayan sun idar ne ya kalle ta, baki jin yunwa ne? Murmushi sai tare da miƙewa tana naɗa abin sallan ta ce barci nake ji. To amarya, kwanta ki huta, ya faɗa mata tare da miƙewa ya fice. Tana tashi ta cire hijab ɗinta tana son zuwa gurin Sidira, amma yadda take jin barci da gajiya ya sa ta kwanta tare da cewa zuwa anjima za ta leƙa sa. Saukowa ya ƙasa ya hango ta yi shiru amma tana goge fuskar ta tare da ijiyar zuciya, alamar kuka take. Ƙarasuwa ya inda take zama yana kallon yadda take ƙoƙarin kama kanta a gaban shi tare da gyara zaman rigarta. Ki haƙuri da abin da ya faru. Ɗago kai ta yi tare da soke shi ƙasa tana faɗin ba na riƙe komai ya faru da ni sai tunanin mijina, don Allah ku gaya min inda yake. Wato idan ya fahimci Sidira da Alim sun gina rayuwarsu da ƙaunar juna.
Zan kai ki inda yake, amma ki yi min alƙawarin ba za ki daga hankalinki ba. Da sauri ta ɗaga mishi kai. Murmushi sannan ya miƙe zai bar gurin, ya ce mata, wancan ranar da abin nan ya faru, ko za ki iya tuna ya aka yi kika shiga ɗaki na? Shiru sai tare da sun koyar da kanta tana wasa da apple ɗin hannunta, bata kuma jin ta ce mishi komai ba. Sidira, baki ji tambaya ta ba? To me zan ce? A sanin ka zan iya rayuwa da wannan mijin bayan ina da zaki a gabana? Akwai namijin da zai cika rayuwata kamar shi ne? Ban taɓa sanin yana so na haka ba sai watan da ya gabata da na shiga wancan story na ga hotunan da ya zana ni. Tun ban ganni ba bai san wace ce ni ba yake da yaƙinin ina nan a duniya. Ƙaddarar rayuwa ta sa komai ya lalace min. A shirye nake na tsaya mashi, ba zan taɓa juya mashi ba kamar yadda ya juya min. Da ya san yadda yake a gurina, har abada ba zan taɓa barin shi ba. Ta faɗa cikin kuka tare da shashsheka. Mijinki yana asibiti a London, bai da lafiya. Ta ne ranar da ya bar gida ya gama da hatsari. Asali ma yana cikin kwaman, bai san waye akan shi ba. Yanayin da na gan shi ya sa ni cewa a ce ya rasu. Kuka ne ya ƙwace mata tare da riƙe bakinta tana wani irin kuka. Idanuwan ta a kan shi tare da girgiza mishi kai. Me yasa ka zaɓi sanar da mutuwar shi akan rayuwar shi? Ka san yadda yake mutuwa akan ka kuwa? Duk rikicin da muke da shi ba wai don tamu tana haɗa ni da shi ba ne. Ka san akan waye ya juya min ba saboda kai da iyalinka. A iya fahimta ta, akan rayuwar ku dole ku rabu da junanku domin kowannen zai iya samun natsuwa idan abokin haihuwar shi baya tare da shi. Na so na fahimtar da shi haka ban samu kanshi ba, shine na je na same ka a madadin haka, sai kuma na kuma kunno wata gobarar da ta kasa mutuwa ta daɗi. Don Allah ka kai ni inda yake. Ta faɗa cikin kuka tare da kanta. Miƙewa ya bar mata falon, wato shine dai bahu ƙarfi da yaji an maida shi jaki, gashi nan dai amma lissafin shi sak na jakuna. Ayyo Allah na! Idan ya fahimci wani abu, akwai jikakkiyar alaƙa tsakanin Nadira da Alim, wanda shigowar shi da Sidra ya sa komai ya jagule. Shiru yayi tare da tuna abin da Alim yake gaya mishi: ka fahimce ni, akwai matsala a gidanka, ka magance shi sai mu fahimci juna. Abokin Abba da kake mu'amala da shi bai mun ba, ina laifin baban matar. To ai Alhaji Abubakar ya daɗe yana mashi ingiza mai kan turuwa. To meye ya faru? Kai fa zaɓin iyaye na ne. Amma idan duniya da gaskiya kamata yayi a ce Sidra ce matarka, Nadira matar Alim, haka tsarin yake, amma mutane suka sauya mana kaddara. Idan ya fahimci maganar Alim da Nadira kenan, ita Alim take so, shi kuma Sidra yake so, ta ya haka ta faru? Sidra za ka tambaya, za ta baka amsa. Da sauri ya dawo inda ya bar ta, ya zuba gwiwar shi a gabanta yana kallon yadda ta yi kuka har tana jan majina. Me kika sani tsakanin Alim da Nadira? Dago jajayen idanuwanta ta yi akan shi, murmushi ta yi kaɗan sannan ta ce mishi, me kake zargin shi da aikatawa? A'a, ba zargi nake ba, lissafin da ni da ya zo min haka. Rintsa idanuwanta ta yi, kwalla suka zubo mata. Take abubuwa da suka yi ta faruwa suna dawo mata, wanda ta san ta shanye ne don a zauna lafiya tare da shakkar mijinta. A hankali ta gaya mishi haɗuwar Nadira da Alim a can Abuja lokacin da ya zo a matsayin shine Amin. Yadda ta yi ta gaya mishi abin da Nadira ta yi mata a lokacin ba ta da cikakken wayo, ya sa shi jin kamar zai tarwatse. Miƙewa ya tare da barin falon, ita ma kuma ta bar falon zuwa ɗakin Alim da yake aikin zane ta shiga tana baya. Bayan haihuwar Janan da Nadira ta dawo wankan gida, dama tun tafiyar ta suka buɗe sabuwar duniya kamar za su cinye kansu. Bayan dawowar ta abubuwa suka yi was yau suna cikin harkar arziki, sai domin tana kwance a saman kujerun, shi kuma yana tsaye a kanta. Dambu ya zagaye sai murza ta yake tare da ɗan rankwafawa ya sumbaci bakinta, sannan ya ci gaba da abin da yake yi tare da kai hannun shi private part ɗinta yana wani turawa tare da mannewa a jikinta. Don sai da ya tabbatar ta zub da kwaita tukunna, sannan ya riƙe yar jijiyar shi tare da saita ta ya shiga dangwalar kayan arziki hankalin shi kwance. Ƙarar wayar shi da yake kusa da ita yasa ta duba, saboda wayar tana neman katse masa jin daɗin su. Alim, Amin, ta faɗa a ranta. Kallon bakin ƙofar ta yi ta hango mutum a tsaye, da sauri ta fara ƙoƙarin ƙwace kanta, amma yana kuma manne mata tare da sumbata yana faɗar wasu kalamai masu daɗi da jinjina, musamman yadda take iya jure buƙatar shi. So take ta mishi magana, amma ina, yayi nisa, babu wani kula ta da yi, asali ma kamar baya duniya, sai kuma buɗe ta yake yana wani irin bata wuta. Kuka ne ya ƙwace mata, don haka ta yi ƙoƙarin rungumar shi tare da haɗa bakinsa, haka ne ya bata damar dakatar da surutun shi. Idanuwanta yana kan ƙofar su. A hankali ta ji motsin an tura windon su. Ture shi ta yi tare da bashi damar zama, ta juya ta zauna a kan shi tana mai juyar da bayanta yadda kai bayanta za a gani. Lokacin da ta yi haka Nadira har da dengel dengel tana kuma hango yadda Alim yake cewa, "Baby, fuck all."
Gajiya ta yi da surutun shi ta rufe mishi baki. Haka yayi shiru yana ƙara ƙanƙame ta, yana juyar da kan shi a ƙirjinta. Wani irin matse ta yi suna sauke ajiyar zuciya lokaci ɗaya, tana mai ɗaura kanta a kafaɗar shi tare da ƙara dungumar shi, tana son ta mishi bayani akan abubuwan da yake faruwa, sai kawai ya ɗauke ta cak suka nufi ɗakin shi, wanda kuma ta san Nadira ta ga bayan shi. Dalilin haka yasa ta fashe mishi da kuka. Yarinya ce da ta san ciwon kanta tare da san darajar rayuwa, uwa uba ta san amfanin sirrinta, don ko Saratu da suka shaƙu ba ta taɓa ce mata ga yadda mijinta yake rayuwar aure da ita ba. Ita da mijinta suka san ma'anar ƙaunarsu, ba su raba soyayyarsu da kowa ba sai kansu. Don haka ya rasa me ke damunta a ranar dai, haka ta zame mashi kamar man shanu, yana taɓa ta sai kuka. Tun daga ranar Nadira ta addabi rayuwarsu da yawan kira idan suna tare, ba ta da wani aiki sai na kiran shi. Bai gaya mata ba, amma wani lokaci da ya bar wayar shi a gida yi tafiya, kamar wacce ya aikata buɗe wayar da yake shi bai taɓa saka password ko pin ba, ya bar shi saboda yana da yawan uzuri akan wayar. Kawai tana buɗewa ta shiga cin karo da sakonnin Nadira sun kai 50 da wani abu. Da ta duba wasu ko hotunan tsiraicin ta ne tare da cewa, "Babu abin da yarinyar da ake ihun a kanta za ta nuna min. Ka gwada sa'ar ka a kaina, ba za ka yi regret ba. Kar ka damu kanka da blocking ɗina, domin ina da hanyoyin da zan cin maka. Na ga yadda kake having sex da ita. Links ɗinka tana shiga kuwa? Idan ba ta shiga, ka zo ka ji yadda pussy ɗina yake, ba za ka yi da na sanin zuwa ba. Baka san yadda nake ba ne hala matarka ita sai ta sha magani, ni ko bana buƙatar magani. Natural ɗina za ka ji." Saƙonni marasa daɗi. Ba ta kuma kuka ba sai da ta ji voice note ɗinta. A nan ta yi kuka kamar idanuwanta za su faɗi. "Don Allah baka jin daɗin rayuwa da ni ko? Hala ba ni da daɗi ko? Don Allah idan ba ni da shi ka gaya min na fara neman taimako." Riƙo ta yi tare da rungume ta yana faɗin, "Ke ce kika fara sa ni na a duniya, kuma ba na faɗar na san wata mace bayan ke. Ban ji wani abu mara daɗi a tare da ke ba. Ni na buɗe idanuwanki, na kuma buɗe miki duk wani ƙofar jin daɗi. Sidra, idan na ce baki man ba, kamar na kalli Ubangiji na ce mishi abin da ka bani bana so ne. Kar ki kuskura ki nemi wani abu ki sha, wanda muke sha fruit da honey tare da milk ya wadatar da mu." Wannan yasa takan zauna ta yi ta binciken maganin mata a musulunci. Ta ga wasu ma duk daga cikin gidajenmu ake haɗa shi. Abin da ta kiyaye cin su man gyaɗa, yaji, ta rage amfani da su in dai ba karyawan safiya ba ne. Dab za ta samu matsala da shi, tana lura da yadda yake takura mata, ko cikin dare ne ya farka bai da wani aiki sai na sex. Kamar zai yi ƙaramin hauka idan ya gama kuma ya shiga ɓata rai tare da tsuke fuska, shi nan yana fushi da ita. London, likitoci ne kusan biyar akan shi tare da Anya suke ta kai da kawowa akan shi, saboda yau ne karo na biyu da yake ƙoƙarin farka sai ya koma cikin barcin shi. In dai bai farka ya ba, to tabbas farkawar gaba sai wani ba shi ba. Ƙoƙarin jona mashi karfen ƙirjin shi suke, amma sai yayi kamar zai buɗe ido sai ta rufe, kamar ba zai farka ba, kafin kuma Allah ya nufa ya buɗe idanuwan shi da yake ganin kowa da shi da shi. Fuskar wata yake hanguwa suna kallon juna, hannunta duk biyu yana wuyar shi, fuskar ta jiƙe da ruwan da ake, amma bai iya gane wace ce ba har ba wanda zuciyar shi ta yi tare da ambaton sunan Allah. "Ya Allah," ya furta a hankali. "Alhamdulillah, congratulations Dr. Salim." Wani irin murna ya kama Anya, ta taho kan shi tana kallon shi. Miƙa hannu Dr. Salim yake yana murmushi saboda nasarar da ya samu. A hankali ya tako gaban shi tare da nuna mishi hannu, lumshi idanuwan shi sannan ya kalle shi. "Me sunanka?" Shiru yayi bai magana ba dan harshen shi yayi mishi nauyi. Lumshi idanuwan shi, wannan matar da yake ɗauke da ita dai tana kan shi. Sake buɗe ido yayi sannan ya kuma lumshiya. Dr. Salim anya bai samu matsala ba kuwa? Da sauri aka kuma haɗa wasu abubuwan inda aka kuma fahimtar yana gab da manta rayuwar shi na baya. Nan da kowane lokaci zai iya manta komai nashi da kuma duniyar da ya rayu da su. Dafa goshi Dr. Salim yayi, don haka a cikin tashin hankali ya fita daga ɗakin tare da kiran Amir, ya gaya mishi yayi maza ya zo, ga halin da ɗan uwan shi yake ciki. A ɗakin bayan dakta sun fita, ya zuba wasu takardu da biro a kai idanu na Anya ce wacce ta daka shi a gaba kamar ta samu TV. Kallon takardun yayi tare da mika mata hannu ta bashi, ba musu ta mika mashi. Kallon gadon yayi tana son ya miƙe dan ya gaji da kwanciyar da yayi na tsawon watanni. Tashi ta tare da zuwa inda yake, ta shiga ƙoƙarin daga gadon har ya jingina, sannan ya fara zanen tare da natsuwa akai, yana yi yana nazarin hoton matar da yake gani tare da shi. Zuciyar shi na kuma buga kamar za ta fito. Sai da ya gama sannan ya mika mata. Da sauri ta fita tare da nuna Dr. Salim. Nan aka bazama neman masu aikin zane. Lokacin da suka zo aka zana mishi hoton, girgiza kai yayi alamun bai mishi ba.
A bashi da kanshi yayi ta zanenta har ya gama, sannan ya kuma amsar wani takardar ya zana. Bai yi amfani da brush ba, da hannun shi ya zana ta tsab ya fidda Sidira. Yana gama ya shiga ganin duhu, a hankali ya jingina yana ambatan Allah. Allura suka mishi ya samu barci. Kallon hoton Anya ta yi tare da jin wani irin haushin matar zanen. Daga yadda ya zana hoton ya tabbatar mata saƙon zuciyar shi ce. Cikin wani irin takaici ta ce, "Allah ka saya manta komai na ga yadda za su yi da shi." Da gyar suka dawo gida cike da tunanin mara lafiyar su. Da dare da ta je ta samu ya saka zanen a gaba yana kallon ta kamar ita ce a gaban shi. Don haka cikin takaici ta ɗauko allurar barci ta mishi, sannan ta zauna tare da shafa fuskar shi. Tana jin wani abu akan shi, amma ganin shi da wannan zanen ya sanya ta fara jin kishi akan zanen. Burinta ɗaya ne ta san waye shi. A hankali ta miƙe sannan ta fice daga ɗakin. Washe gari ma da ya farka ta ga abin sallah yana zaune a kai, a alamar wani musulmi ya kawo mishi abin sallah. Yana idarwa ya miƙe, idanuwan shi na kan hoton, yana son tuna inda ya santa, amma yana fatawa sai ya ji kanshi ya fara ciwo. Shi sa yake zuba wa hoton ido ko zai tuna ta. Man, baka magana ne? Sunana Anya, ni ce nake kula da kai, zan iya zama abokiyarka? Ta miƙa mishi hannu. Ba ce mata komai ba ya miƙa mata hannu shi ma, amma idanuwan shi na kan hoton da yake bayanta. Juyawa ta yi ta kalle shi kawai sai ta ji kamar ta fasa ihu, don haka bata ce mishi komai ba, suka zauna shiru. Shigowar Dr. Salim da wani ne ya sa ta miƙe tare da sosa kanta, ba su bi kanta ba. Kanshi suka nufa inda suka shiga tambayar shi, yana kallon su sake haɗa kwamfuta sun suka yi aka duba brain ɗin shi. Rike baki Dr. Salim ya yi tare da cewa, "Ya Allah ka sanya dangin shi su iso kafin nan da awa 3." To, Dr. Salim, me na wani damuwa idan ya manta ba gani ba? Wannan wani irin shirme ne? Yana da rayuwar shi, matar shi da ƴan uwan shi, dangin shi. A halin yanzu matar shi tana ɗauke da cikin wata 6 bai sani ba. Ke jiya hauka a gefe, ke tunanin rayuwar shi da na matar shi. Zaki ji daɗin ganin wanda yake so a wannan yanayin. Don haka wancan yarinyar take jin takardar da ya zana matar shi ce, mafarkin shi ce, Allah ya buɗe shi da zana ta ne. Ko da zai manta komai, zuciyar shi tana sane da ita. Ko iya haka matar shi ta gani zai sanya ta fahimci girman da soyayyar ta yi a zuciyar shi. Ni naki ne har abada. Ki ce ya manta da ita. Ai wallahi ko wani ne ya bani shawarar na mishi abin da zai manta da ita, ba zan kula shi balle kuma ina fatan ya dawo na tsoro shi da hankalin shi. Daga haka ya fice daga ɗakin. Ɗaukar wayar ta yi tare da cire rigar jikinta ta shiga ɗaukar su hoto. Kallon ta yake dan bai san ma'anar haka ba, ita kuma da ta san haka murmushi take mishi. Tana gama ta sake murmushi tare da cewa, "Za mu ga wacce za ta same ka ni da ita." To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.